Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Khadija tunda ta koma ɗaki take tunanin zuwa na gidan nan, hankalinta ba a kwance yake ba kawo ni da Yaya Faruk yayi. A saninta ni matar aure ce, amma me zai sa na biyo Yaya Faruk na zauna a gidansa? Ko dai matsala na samu da mijina? Tambayar da Khadija ta yi wa kanta kenan, amma bata gasgata hakan a ranta ba. Shigowar Yaya Faruk ne ya katse mata tunanin da take yi. Kusa da ita ya zo ya zauna yana sakar mata lallausan murmushi. Ita ma mayar masa da murmushin da yake mata ta yi. Yanayinta da ya gani ya san kamar akwai abin da yake damunta. Tun san da ya kawo ni gidan ya mata bayanin wacece ni, ya lura yanayinta ya canja. Amma ya san ba za ta iya yi masa magana akan me yasa ya kawo ni ba. Yayi Faruk ne ya ce, "Khadija, ki yi haƙuri, na kawo Fatima ba da izinin ki ba. Matsala suka samu da mijinta, idan komai ya daidaita za ta koma gidanta. Akwai 'yar matsala ne, shi yasa ban kai ta gidan Abu da Daɗi ba." Takaitaccen murmushi ta yi, kana ta ce, "Babu komai Yaya Faruk, Allah ya daidaita tsakaninsu." "Amin mai Khadija," Yaya Faruk ya faɗa. Yaya Faruk ne ya canja hirar da cewa, "Yaya jikin naki? Ina fatan babu abin da yake damunki." Nana ta ce, "Jikina alhamdulillah. Akwai abin da kike so na siyo miki ne? Ko za ki iya cin abincin?" Yaya Faruk ya tambaya. Ta ce, "Momi ta aiko min da tuwon shinkafa miyar agushi, kuma na ci sosai. Abincin ya yi min daɗi sosai." Cikin tsokana ya ce, "Kaga 'yar gidan momi." Tashi Yaya Faruk ya ce, "Bar na je na watsa ruwa kafin a kira sallah." Ni kuwa tunda na shiga ban ɗaki na yi wanka na ɗauro alwalata, kasancewar na ga lokacin sallah yayi. Kayana na canja, na ji kiran sallah. Hakan ya sa na shimfiɗa sallaya na tada sallah. Ko da na idar da sallah ban tashi daga sallayar ba. Ina zaune na ji kiran sallar isha'i, na miƙe na yi. Bayan na idar ne na tsaya yin lazimi kafin na miƙe na je sallayar. Kan gado na koma na zauna na rufka tagumi. Sakin da doctor ya yi min ne ya dawo min sabo. Kuka kawai na fara yi saboda sai a yanzu ne na fara jin zafin sakin da doctor ya yi min. Wai ni doctor ya saka. Duk irin faɗi tashin da na yi a kan sansa, amma bai saka min da komai ba sai kalma mafi muni, wato saki. A yanzu mafitar da zan nemar wa kaina shine in cire doctor a raina. Tun san da na ji zai auri Mima da abubuwan da suka faru, na ji a yanzu zan iya sa wa kaina haƙuri in yi rayuwata ba tare da shi ba. Don soyayyar shi bata amfane ni da komai ba face da na sani da bacin rai. Kaina na kifa akan cinyata, kuka nake yi babu ji ba gani. Duk wanda ya ganni a lokacin sai ya tausaya mun. Sallamar da Yaya Faruk yayi ne yasa na yi saurin shanye kukan da nake yi. Dago kaina na yi muka haɗa ido da shi. Yana jingine a bakin ƙofa ya haɗe hannuwansa. Yaya Faruk ne ya ce, "Ki fito falo mu ci abinci." Yana gama faɗin haka ya fita daga ɗakin ba tare da ya ƙara ce min komai ba. Jiki a sanyaye na tashi na shiga ban ɗaki na wanko fuskata, kana na nufi falon. Akan dining na same su suna zazzaune suna cin abinci. Ƙarasawa na yi na nemi guri na zauna. Nana ce ta yi serving ɗina, kana ta kalle ni da murmushi a fuskarta ta ce, "Fatima, ga abincinki." Murmushi na yi na ce, "Na gode." Kaɗan na ci abincin na fara wasa da cokalin da ke hannuna, shi kuwa Yaya Faruk kamar bai san da zamana a gurin ba, sai ma feeding ɗin Khadija da yake yi ko kunya ta baya ji. Hakan ya sa na ji duk na takura. Miƙewa na yi da niyyar barin gurin. Nana ce ta kalle ni cikin kulawa ta ce, "Fatima, ba dai har kin ƙoshi ba, na ga baki wani ci abincin da yawa ba." Na ce, "Na ƙoshi ne." Kallon Yaya Faruk ta yi ta ce, "Yaya Faruk, ka yi mata magana ta zauna ta ƙara abincin." Ya ce, "Tunda ta ce miki ta ƙoshi to ki ƙyale ta mana, ta san yanayin cikinta ne ai," ya faɗa cikin halin koyin kula. Girgiza kai kawai Nana ta yi, bata ƙara cewa komai ba. Falo na koma na zauna ina jiyo maganar su ƙasa ƙasa. A zahiri idan ka ganni a lokacin zaka ce TV nake kallo saboda yadda na ƙura mata ido. Amma hankali na gaba ɗaya ba akan TV yake ba. Idan aka tambaye ni ma me ake yi ba zan iya ba da amsa ba. Bayan sun gama cin abincin ne Nana ta tafi kicin ta kai plates ɗin da aka yi amfani da su ta wanke. Yaya Faruk ne ya zo ya zauna a can nesa da ni yana daddanna wayarsa. Ko da Nana ta zo falon kusa da ni ta zo ta zauna tana ɗan jana da hira, duk da dukkaninmu ba wai mun saba da juna ba ne. Duk wannan zaman da muka yi a falo Yaya Faruk bai sa mana baki a maganar da muke yi ba.
Na ɗan jima a falo kafin na tashi na yi musu sallama na tafi ɗakin da aka bani. Kwantawa na yi na rungume filo yayin da hawaye ke zubowa daga idanuna. Yau ni ce zan kwana a wani gurin ba tare da doctor ba saboda rabuwar da ta shiga tsakaninmu. Da ƙyar na samu bacci ya ɗauke ni mara daɗi mai cike da tunani da damuwa. Da asuba na nace ta zo ta tashe ni na yi sallah. Bayan na idar ne na ɗauki alƙur'anin da na gani a gefen miro na yi muraji'a. Sai da gari ya yi haske na fito falo inda na tarar da Nana tana jera kayan breakfast a dining. Ƙarasawa na yi muka gaisa da ita cikin fara'a, kana na tambaye ta me zan taimaka mata. Cewa ta yi na bar shi ta kusa ƙarasawa, ba sai na wahalar da kaina ba. Da ƙyar na samu ta yarda na gyara falon da kicin. Yau ma da aka zo yin breakfast ɗin haka Yaya Faruk ya dinga tarairayar Nana yana ba ta abinci a baki. Motsi idan ta yi zai tambaye ta ko akwai abin da ke damunta. Na san idan na tashi na koma falo Nana ba za ta ji daɗi ba, don jiya ma ta nuna rashin jin daɗinta da na tashi ana cin abinci. Tunda muka haɗa ido da Yaya Faruk na ga ya ɗaure fuskarsa kamar ba shi ne yake sakarwa Nana murmushi ba. Hakan ya sa na sha jinin jikina. Na yi saurin gama breakfast ɗina na bar gurin. Ko da suka gama breakfast ɗin, Nana ce ta kwashe kayan ta nufi kicin. Hakan ya sa na tashi da sauri na nufi kicin ɗin nima don na taimaka mata. Tare muka yi wanke-wanken da ita, duk da ba wani hira muke yi ba saboda rashin sabo. Amma yadda take sakar min fuska ya sa na ji ta kwanta min a rai don na lura babu ruwanta. Muna gamawa muka fito falon a tare, ɗakin da na sauka na wuce yayin da ita kuma ta wuce ɓangarenta. Da rana ma tare muka yi girki da ita muka ci, kasancewar Yaya Faruk ya je gidan Momi. Da daddare ban yi gangancin zuwa dining area ba, don na san Yaya Faruk ba kunya ta yake yi ba. Nana ce ta yi min magana akan na zo mu ci abinci, na ce mata ba yanzu ba, sai zuwa anjima. Sai da na ji falon ya yi shiru sannan na fito falo na je na ci abinci na. Washe gari da daddare ina zaune a falo ni da Nana muna taɓa hira, Yaya Faruk ne ya zo ya zauna kusa da Khadija cikin kulawa ya ce, "Khadija, baki yi bacci ba? Haka da rana ma kika ce min ba kya jin cin komai. Yanzu faɗa min me zaki ci?" Ya karasa maganar cikin lallashi. Cikin shagwaba na ta ce, "Yaya Faruk, bana jin cin komai ne. Duk abin da na ci sai na ji kamar zan yi amai." "Sorry Khadija, daurewa zaki. Wannan bebin yana wahalar da ke. Idan kika haife shi sai na bashi punishment tunda baya barin Mommy ta ci abinci." Ya karasa maganar da tsokana. Ta ce masa, "To ka bari zuwa gobe sai ka je gurin Mommy ka karɓo min ɗan wake." Ya ce, "Momi ma in ta ji cewa ba kya cin abinci ni za ta yi wa faɗa, don ta ce masu ciki ba a so su zauna da yunwa. Yanzu ki daure ki ci abincin kin ji, gobe idan na je gurin momin sai ta yi miki ɗan waken." "To amma Yaya Faruk, kaɗan zan ci ko?" Nana ta faɗa. Murmushi Yaya Faruk ya yi kana ya ɗaga mata kai alamar e. Sai a lokacin ne na fahimci Khadija ciki ne da ita a maganganun da na ji suna yi. Wani irin tausayin kaina ne ya kama ni na yadda jarabawa ke samu na duk akan doctor. Cikin da nake ta burin samu a koda yaushe sai ga doctor ya min katanga da wannan hanyar tunda yanzu ba ma tare. "Ina zuwa," Yaya Faruk ya faɗa yana nufar dining area. Abinci ya zubo a plate, ya ɗauko cokali da drinks ya dawo kusa da Nana ya zauna. Da lallashi ya dinga bawa Nana abinci tana ci yayin da take zuba masa shagwaba kala-kala, shi kuma yana biye mata. Hawaye ne ya tara a ido na saboda irin kulawar da na ga Yaya Faruk yana bawa matarsa. Hakan ba ƙaramin burge ni yayi ba yadda suke bawa junansu kulawa. Ban taɓa tunanin Yaya Faruk zai iya nuna wa mace kulawa ba sai gashi na gani da idona. Sallama na yi musu na tafi ɗaki na fara kukan da ya zamar min abinci. Wannan kukan da nake yi ni kaina ban san dalilin yinsa ba. Da na gaji da kukan haka na goge hawaye na. A ɓangaren doktor kuwa, tun san da ya sake ni na fito na tafi ya tashi ya bar gidan. Gidan Momi ya je ya faɗa mata matsalar da muka samu da shi da kuma sakin da ya yi min. Momi bata wani nuna damuwarta ba saboda yadda take ɗokin ya auri Mima. A cewarta idan ya so daga baya sai ya dawo da ni ɗaki na. Haka Momi ta ci gaba da jawo hankalinsa akan ya yi wa Daddy magana a sa bikin aure. Bai yi mata musu ba, ya amince a tsayar da lokacin bikin. Sun yanke akan cewa idan Daddy ya dawo za a yi fixing lokacin bikin. A nan ya ci abincin dare kana ya yi musu sallama ya tafi. Lokacin da Saharan suka ji labarin sakin abin bai musu daɗi ba, bare ma Farida da muka fi sabawa da ita. Yau kwana na 4 a gidan babu abin da yake haɗa ni da Yaya Faruk in ban da gaisuwa, sai kuma wani dalili da ya zama dole ya yi min magana. Yaya Faruk ya dawo min ainihin Yaya Faruk ɗin da na sani. Hakan ya sa tsoronsa nake ji, duk da ba wani abu yake min na faɗa ko tsawa ba. Gurin na ce nake samun sauƙin damuwar da nake ciki saboda yadda take ƙoƙarin jana a jiki da kuma zaman da take yi muna taɓa hira, duk da na lura ita ma magana ba damunta ta yi ba kamar Yaya Faruk. Ina zaune a ɗaki na yi shiru ina tunanin da ya zame min jiki. Sallamar da Yaya Faruk ya yi ne yasa na ɗago na kalle shi. Amsa masa sallamar na yi na sunkuyar da kaina. Zama ya yi a kujera ya kalle ni. Kau da kansa ya yi tare da yin shiru kamar ba zai yi magana ba.
Sai da ya ɗauki mintuna kafin ya kau da shirin da cewa, "Fatima, kin ce min matsala kika samu da mijinki. Gashi yau kusan kwanaki 4 kenan ban ji kin ce min ya neme ki ba akan ku sasanta. Na so a ce an yi solving ɗin matsalar ba tare da su Abba sun ji ba, amma tunda bai neme ki ba, dole ne na sanar da su dan ba zai yi wa ɓoye musu ba. Kin ga kuma nan da kwana 2 zuwa 3 za mu koma Abuja." Tunda na ji wannan maganar da Yaya Faruk ya yi, hankali na ya tashi. Na san sauran ɓoye-ɓoye ba nawa ba ne, ya zama dole na fito na faɗa wa Yaya Faruk gaskiyar al'amari. Hawaye ne ya zubo min a idanuna, na yi saurin sharewa. Cikin sanyin murya na ce, "Yaya Faruk, ba matsala muka samu ba, kamar yadda na faɗa maka, saki na yayi." Da sauri ya ɗago ya kalle ni jin maganar da na faɗa. Shi ma da alama ya yi mamakin sakin da doctor ya yi min. "Ya sake ki fa kika ce, Fatima?" Yaya Faruk ya tambaya. Daga masa kai na yi alamar e. Shiru ne ya ratsa ɗakin, ni da Yaya Faruk kowa akwai tunanin da yake yi. Yaya Faruk ne ya kawo da shirin da cewa, "Allah ya kyauta, zan samu Abu na yi masa magana, duk yadda ake ciki zan faɗa miki." Na ce, "To Yaya Faruk." Tashi yayi ya fara tafiya da niyyar barin ɗakin. Na kira sunansa, juyowa ya kalle ni ba tare da ya amsa min ba. Hawaye ne ya fara zubo min daga idanuwa na, ban damu da na goge ba na ce, "Yaya Faruk, dan Allah ka yafe min abin da na yi maka a baya. Na san ban kyauta maka ba, sharrin so ne yasa na kasa duba abin da ya dace da ni. Na san na maka butulci, na yaudare ka, kuma na ɓata maka. Yaya Faruk, na san har da haƙƙin ka ma yasa na tsinci kaina a halin da nake ciki. Idan baka yafe min ba, ba zan samu farin cikin da nake buƙata ba." Kau da kansa yayi daga kallona, ya limshe ido sannan ya buɗe. Gani na idansa ya canja kala wanda ke nuna zallar ɓacin ran da ya ziyarce shi a lokacin. Ganin shirin da ya yi min ne ya sa na fashe da kuka, na jawo gwiwoyina na matso kusa da shi. Cikin kuka na ce, "Yaya Faruk, ka yafe min saboda Allah, ba saboda halina ba. Ko na samu farin cikin da nake buƙata. Ka yafe min Yaya Faruk, saboda girman Allah da kuma girman zumuncin da ke tsakaninmu." Wani irin tausayi na ne ya kama Yaya Faruk. Ya san wannan yafiyar da nake nema a gurinsa har zuciya ta haka yake. Ba zai dubi girman laifin da na yi masa ba, don ta haka ne kawai zai iya yafe min. Zuciyarsa ce ke son dawo masa da abin da na yi masa a baya, amma ya yi saurin dannewa. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Fatima, ke ‘yar uwata ce, na ɗauke ki kamar Anisa. Na san kin yi min laifuka da dama wanda idan na tuna suna ƙona min zuciya. Amma ba wanda ya wuce kuskure. Na san kin yi hakan ne don samarwa da kanki mafita ba tare da kin duba abin da zai haifar miki a gaba ba. Na yafe miki Fatima, Allah ya yafe mana laifukanmu baki ɗaya." Wani kukan na sake fashewa da shi mai ban tausayi na ce, "Na gode Yaya Faruk, ba zan taɓa mantawa da karamcin ka gare ni ba." Ya ce, "Kar ki damu Fatima, ke kanwata ce, yanzu ki daina kukan da kike yi, kin ji, ki je ki kwanta." Da sauri na goge hawaye na, na tashi na koma kan gado na zauna. Fita yayi daga ɗakin ba tare da ya ƙara ce min komai ba. Bayan Yaya Faruk ya fita, ɗakin Nana ya wuce ya same ta a gaban mirror tana makeup. Jikin kafaɗar ta ya je ya kwanta yana sakar mata murmushi. Ita ma murmushin take mayar masa. Daidai saitin kunnenta Yaya Faruk ya ce, "Kin yi kyau Khadija." "Na gode Yaya Faruk," Nana ta faɗa cikin siririyar murya. Yaya Faruk ya ce, "Khadija, bar na je masallaci, na ga lokaci ya kusa. Daga nan zan biya gidan su Daddy da Abu." Ta ce, "Dan Allah ka gaishe su. Za su ji," Yaya Faruk ya faɗa yana fita daga ɗakin. Bayan Yaya Faruk ya yi sallar magariba ne ya wuce gidan Abu. Sanda ya je gidan Abu da Ummu ya samu a falo suna zaune. Sallama ya yi musu, kana ya shigo ya zauna akan kafet kusa da Abu. Da murmushi Abu da Ummu suka amsa masa sallamar. Bayan sun gaisa ne Ummu ta ce, "Faruk, ya wajen su Khadija? Tunda kuka zo Kaduna wannan karan sau ɗaya ka kawo min ita. Yaushe za ka ƙara kawo min ɗiyar tawa?" Murmushi Yaya Faruk yayi ya ce, "Gobe zan kawo miki ita Ummu, don ina ji nan da kwana 2 zuwa 3 za mu koma Abuja." Ummu ta ce, "To Faruk, Allah ya kai mu." Daddy ne ya ce, "Yanzu nan da kwanaki 2 kenan za ku koma Abuja?" Faruk ya ce, "Eh Abu." Abu ya ce, "To Allah ya kai mu ya kuma ba da sa'a." Sun ɗan taɓa hira, kana Yaya Faruk ya kalli Abu ya ce, "Abu, wata magana ce take tafa da ni akan Fatima." Abu ya mai da hankalinsa gurin Yaya Faruk ya ce, "Ina jin ka, Allah dai ya sa ba wata matsala ba ce." Faruk ya ce, "Yau kwana na 4 da zuwa gidan Yaya Aminu. A hanya ta ta dawowa sai na ga Fatima a bakin titi tana tsaye. Shine sai na tsaya don na rage mata hanya. Bayan ta shiga motar ne nake tambayar ta ina zan kai ta, sai take faɗa min wai sun samu matsala ne da mijinta. Sai yadda na sake tambayar ta har yanzu ba su daidaita ba, shine take ce min wai sakinta yayi, yanzu magana da nake yi tana gidana." Ummu da tunda Faruk ya fara magana ta tsira masa ido, jin kalmar sakin da Yaya Faruk ya ambata ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abu shiru yayi kafin ya jagoran numfashi ya kalli Yaya Faruk ya ce, "Kace yau kwananta 4 a gidanka?" Faruk ya ce, "Kwarai kuwa Abu."
Yaya Faruk ne ya ci gaba da cewa, "Abu, ina neman alfarma a gurinka akan sharaɗin da ka yanke mata, don Allah ka yi haƙuri ka janye." Da sauri Abu ya dakatar da shi cikin ɓacin rai ya ce, "Faruk, kar ka ce za ka nemi wannan alfarmar a gurina, don ba zan iya yi maka ita ba. Sharaɗi ne na gindaya mata a matsayina na ubanta, kuma ta ce ta yarda da shi. Sai yanzu ne da aka samu matsala shine zaka ce na yi haƙuri? Ai ko a lokacin da ta amince da sharaɗin, na san har da ƙuruciya ke damunta da kuma makauniyar soyayyar da take wa wannan yaron. Na san dole wata rana sai ta yi nadamar amincewa da sharaɗina da ta yi, don iyaye ba abin wasa ba ne. Kai kanka Faruk, ban san baka da hankali ba sai yau. Yarinyar da ta ƙi ka, ta ƙi bin shawarar iyayenta, menene baka fuskanta ba a dalilinta, shine zaka wani ɗauke ta ka kai ta gidanka? Dama ai na faɗa mata in har ta samu matsala da mijinta, to kar ta tunkari wani ɗan uwana da wannan matsalar ko kuma ta zo gurina. Saboda haka kai ma ina baka umarni ka je ka sallame ta. Idan ma za ta koma wa shi doctor ɗin ne da ta zaɓa akan kowa, wannan matsalar ta ce. Amma kada ka kuskura in ji ta je gurin family ɗina, idan ba haka ba kuwa za ta fuskanci mummunan hukunci daga gare ni." Yaya Faruk cikin ladabi ya ce, "Abu, dan girman Allah ka janye wannan hukuncin da ka sa wa Fatima, ita ma kanta ta yi nadama." Abu ne ya ƙara katse shi da cewa, "Faruk, kar ka bari raina ya ɓaci akan maganar Fatima. Ka dai ji abin da na faɗa maka, ka je ka sallame ta kafin ka koma Abuja, dan ba kunya ne da ita ba, za ta iya cewa za ta bi ka Abujan." Abu na gama faɗar haka ya tashi ya bar falon. Shiru ne ya ratsa falon tsakanin Ummu da Yaya Faruk, babu wanda ya samu ƙarfin yin magana. Idan ka kalli Ummu a lokacin, ba za ka iya faɗar halin da take ciki ba, sai dai ka gane cewa ta shiga damuwa a lokacin. Ummu ce ta ja wata nauyar ajiyar zuciya ta ce, "Faruk, ka je ka sallame ta, tunda ita ce ta yarda da sharaɗin da abbanta ya gindaya mata, ita ce ta jawo kanta dukkanin abin da ya same ta. Gashi nan tana ƙaramar yarinya da ita ya maida ta ƙaramar bazawara. Na san inda kai ta aura ba za ta fuskanci wannan ƙalubalen ba, duk da ƙaddara kowa baya kauce mata. Babu irin nusar da Fatima da ban yi ba, amma ta ƙi jin magana ta saboda makauniyar soyayyar da ta ɗora wa kanta. Yanzu wani riba ta samu akan abin da ta yi? Yau shekaru na nawa ban taɓa yaji ba, amma sai gashi yar da na haifa an sake ta da ƙuruciyarta." Hawayen da ya zubo wa Ummu ne ya sa ta yi saurin gogewa da hannuwanta. Jikin Yaya Faruk ne ya yi wani irin sanyi, ganin yadda Ummu ta zubar da hawaye akan jin zafin sakin da dokto ya yi min da kuma rashin bin maganarsu da ban yi ba. Yaya Faruk ne ya ce, "Yanzu Ummu, ina Fatima za ta je idan na fitar da ita daga gidana? Laifi ne ta yi kuma ta gano kuskurenta, ya kamata a tausaya mata. Ko a lokacin har da ƙuruciya da ke damunta, na tabbata a yanzu ba za ta ƙara kwatanta kuskuren da ta yi ba. Ummu, dan Allah ki yi min alfarma na tafi da ita Abuja kafin komai ya daidaita." Cikin sanyin jiki Ummu ta ce, "Faruk, Alhaji ya yi fushi sosai da Fatima. Idan har ya ji ka tafi da Fatima Abuja, kai ma laifin zai iya shafar ka. Ka je ka yi abin da ya ce kawai, hakan sai ya zamar mata izina." "To Ummu," Yaya Faruk ya faɗa. Sallama ya yi wa Ummu ya fita daga gidan. Ko da Yaya Faruk ya fito daga gidan, gidan su Dadi ya wuce. Sai da ya tsaya ya sallar isha a masallacin da ke layin, kana ya shiga cikin gidan. Sanda ya shiga falon babu kowa, hakan ya sa ya wuce ɓangaren Dadi dan ya san suna can. Bayan sun gaisa ne Yaya Faruk ya sanar da Dadi halin da ake ciki game da ni. Dadi bai ji daɗin hukuncin da Abba ya yanke ba, don haka ya kalli Yaya Faruk ya ce, "Gaskiya abin da mijin Fatima ya yi bai kyauta ba, duk da ban san abin da ya haɗa su ba. Shi ma Ibrahim ɗin bai kyauta ba, tun a lokacin da ya faɗa mata sharaɗin, ne na san ransa ne ya ɓaci, na ɗauka zai iya janyewa, ashe da gaske yake yi. In ban da abinsa, ai ba a biye wa yaro idan ya ɓata maka. Yanzu da ya ce kar ta je gurin family ɗinsa, ina yake so ta je? Yanzu kai Faruk, ya kake ganin za a yi? Yanzu idan na ce ka kawo ta nan, a yadda ran Ibrahim ya ɓaci, za iya turo Aminu ko Khalil su yi mata hukuncin da bai dace ba idan bana nan. Ina so ka tafi da ita Abujan, ta ɗan yi kwanaki 2 a can, ita ma na san Fatima a yanzu hankalinta ba a kwance yake ba. In ya so idan Ibrahim ɗin ya huce daga fushin da yake yi, zan yi maka magana ka dawo da ita. Ni ma zan yi wa Ibrahim ɗin magana, kaji." Momi ce ta yi saurin kallon Dadi ta ce, "Haba Alhaji, ta yaya za ka ce Faruk ya tafi da Fatima Abuja? Ka manta abin da ta yi masa ne? Dan ita ma Fatiman ba ta da kunya har za ta iya zuwa gidansa ta zauna? Sannan kuma yanzu Alhaji sai ka ce ya tafi da ita? Ai ko ita matar tasa ba za ta ji daɗin wannan hukuncin ba, gara kawai ta zo nan ta zauna a gurinmu." Dadi ne ya ce, "Haba Hajiya, ai ba laifi bane dan Faruk ya tafi da Fatima Abuja ta zauna a gurinsa. Kuma ba wani daɗewa za ta yi a can ba, ko mai Fatima ta yi masa a matsayin 'yar uwarsa take.
Ba zai dubi abin da ta yi masa ba ya ce ba zai kyautata mata ba don ta masa laifi, zai kyautata mata ne don girman zumunci. Ita kanta Fatiman na san duk inda za ta zauna ba za ta sake ba saboda abin da ya faru da ita. Amma idan ta bar garin za ta samu sauƙin halin da take ciki, don rabuwa da miji ba ƙaramin ciwo ba ne, ballantana wanda kake so. Shikenan Alhaji, ni daman abin da nake ji kar ta bi su Abujan ne ita matar tasa ta ga kamar an takura mata. Ita ma Fatiman Allah ya daidaita tsakaninsu da mijinta ta koma. Ni kaina ban ji daɗin abin da doctor ya yi wa Fatima ba, yarinya ƙarama ya sake ta, Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Yaya Faruk ya ɗan jima a gidan, kana ya yi musu sallama ya koma gida. Lokacin da Yaya Faruk ya dawo gidan babu kowa a falo, hakan ya sa ya wuce ɗakin Nana inda ya same ta har ta kwanta. Sallama ya yi, kana ya ƙarasa gadon da take ya zauna a gefenta. Nana wacce bacci ya fara ɗaukanta bata ma san da zuwansa ba. Gashin kanta ya fara shafawa da ta yi fakin da ribbon. A hankali ya kira sunanta a saitin kunnanta tare da hura mata iska. Jin sunanta da Yaya Faruk ke kira ya sa ta buɗe idonta da ke cike da bacci ta sakar masa murmushi. Fuskar ta ya shafa kana ya ce, "Sleeping baby." Ta ce, "Sanda zuwa Yaya Faruk, ashe ka dawo. Ni ban ji shigowarka ba. Ya su Momi da Ummu?" Suna nan lafiya lau, sun ce a gaishe ki. Yanzu na shigo na ga har kin fara bacci. Nana ta ce, "Tunda na yi sallah na fara jin bacci, shi yasa ina idarwa kawai na kwanta." Ya ce, "Sorry na tashe ki ko, bar na je na watsa ruwa. Ki koma baccin ki, kin ji my lovely Khadija?" Murmushi ta yi masa kana ta ce, "Abinci fa Yaya Faruk?" "Kar ki damu, na ci a gurin Momi. Sai da safe Yaya Faruk. Dan za ka iya dawowa ka tarar na yi bacci. Good night dear." Yana gama faɗin haka ya manna mata kiss a goshi. Kana ya fita daga ɗakin. Su Yaya Aminu da Yaya Khalil kuwa ba su san abin da yake faruwa ba. Sai lokacin da Yaya Aminu da Yaya Khalil ɗin suka je gidan Ummu take faɗa musu sakin da doctor ya yi min. Gaskiya ba ƙaramin girgiza su maganar ta yi ba. Faɗa musu ta yi yadda Yaya Faruk ya yi da Abba a kaina. Yaya Aminu bai wani ji haushin hukuncin da Abba ya yanke min ba. Dan yana ganin dukkan abin da ya same ni ni ce na jawo kaina, duk da ya san har da kaddara. Yaya Khalil kuwa tausayina ne ya kama shi jin matakin da Abba ya ɗauka a kaina. A ganinsa ya kamata a tausaya min da abin da ya same ni. Da yana da hali da ɗauko ni zai na zauna a gidansa kafin Abba ya sauka. Sai dai ya san bai da halin yin hakan saboda yadda Abba yake fushi da ni, hakan zai iya shafarsa idan Abba ya ji labarin ya ɗauke ni. Daɗin da ya ji shine yadda Yaya Faruk bai yi fushi da ni ba akan abin da na yi masa. Hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa Yaya Faruk na daban ne a cikin mutane saboda halayensa na gari. Ba kowa ba ne zai iya yin abin da Yaya Faruk ɗin ya yi min. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.